Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udhu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana فلا تجعلنا نساوي بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Yau da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi magana ne akan manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen koyar da sahabbansa ridwanullahi alaihim. Idan aka ce manhaji, ana nufin tsari wanda yake ingantacce, wanda aka tsara a bi shi don a kai ga cimma burin da ake so, shine manhaji. To Annabi alaihi salatu wassalamu ya ce da mu: inna ma bu'istu mu'alliman, yan an aiko ni ne malami mai koyarwa. To tunda mu'allim ne mai koyarwa, to ba makawa yana da manhaji da irin abubuwan da ibi ya isar da wannan saƙon ga sahabban sarwanullahi alaihim. Musamman duk wanda zai yi tarbiyya ya ɗora mutane akan hanya, ana buƙatar ya zama yana da haƙuri. To Annabi alaihi salam yana da shi. Ana buƙatar ya zama yana da rahama. Annabi alaihi salatu wassalam yana da rahama. Sannan ya zama yana da afuwa. Annabi alaihi salam yana da afuwa. Sannan kuma yana da tausayi. Annabi alaihi yana tausayin wanda suke ƙarƙashin sa alaihi salamu. To yana da sufofi dai na shugabanci da kuma koyarwa. Sannan wanda duk zai ake so ya koyar, akwai buƙatar ya zama na wa'anda ake koyawa din sun amince masa, sun kuma yadda da shi. To Annabi alaihi salamu da abin da ake so ya haɗa wannan. Don haka abin da zan fara da shi shine baitukan da mawaƙinsa Bambaɗo nasa Hassan ibn Sabit al-Ansari radiyallahu anhu ya yi masa, yana cewa: nabiyun atana ba'ada ya asin wa fataratin min ar-rusuli wal awsanu fil ardi tu'badu wa anzarana naran wa bashara jannatan wa 'allamana al-islama fallaha nahmadu. Hassanu radiyallahu anhu yana cewa nabiyun atana, annabi ne ya zo mana ba'ada ya asin, bayan ɗebe ƙauna, wa fataratin da kuma yankewa, minar rusuli ta annabawa, wato zaman da fatarati tsakanin Annabi alaihi salatu wassalam da Annabi Isa. Lokacin da aka haifi Annabi alaihi salam, wato bayan haihuwa Annabi Isa alaihi salam ya shekara 571 sannan aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda akwai fatara ta yankewar manzanni alaihi salatu wassalam. To ya zo mana bayan ɗeba ƙauna, ana jin wataƙila mai gyara ba zai sake zuwa ba, sannan kuma yankewar manzanni sun wuce. Sun alasa wal ausanu fil ardi, gumaka a doron ƙasa, ta ubadu, ita ake bautawa. Da ya zo an zara na nara, ya yi mana gargaɗi, ya gargaɗe mu wata wuta wacce wa ƙudu hannasu wal hijara, makamashinta mutane ne da duwatsu. Wa bashara jannatan, ya kuma mana albishir da aljanna wadda abin da yake cikinta la ainun ra'at, ido bai taba gani ba, wala uzunu sami'at, kunne bai taba ji ba, wala khadar ala bali basharin qaddu, ko so ɗaya abin da yake cin aljanna bai taba darsu a zuciyar wani ba. To Annabi alaihi mana albishir a wannan. Wa allama dal Islama, sannan ya sanar da mu, ya koyar da mu musulunci. Fallaha nahmadu, Allah muke godewa wanda yi wannan mana wannan baiwa da Annabi alaihi salatu wassalam. To Annabi alaihi salatu wassalam wajen koyarwarsa abin da ya fara yi na farko shine kwaɗaitar da musulmi akan yin ilimi, ya cusa musu ƙaunar ilimi a cikin zukatansu. Harshen Larabci ya tashi daga harshe na adabi ya koma harshe na ilimi, ya tashi daga harshe na tsuki ya koma na duniya gaba ɗaya. Ya kwaɗaitar da musulmi akan neman ilimi. Annabi alaihi salatu wassalamu yana cewa: man yuridullahu bihi khairan Yufaqihu fid dini. Wanda duk Allah yake nufinsa da alheri, to zai fahimtar da shi addini. An cusa wannan cewa da duk aka fahimtar da shi addini, to alheri Allah subhanahu wata'ala yake nufinsa da shi. An kwaɗaitar da mu akan wannan. Sannan ya sake nusar da mu alaihi salatu wassalamu cewa neman ilimi na shari'a wanda mutum zai yi ba mai ɗauke masa, ko uwa ko uba ko ɗa ko jika ko miji ko mata, shine fardu ainin. Nan ma sai ya ce ɗalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Neman ilimi tilas ne akan kowane musulmi. Tunda aka ce farida, tilas, babu wata hujja, babu dalili, babu wani hanzari da mutum zai ba wa Allah in bai yi ilimi ba Allah ya yarda. Ya zama tilas, ya zama wajibi. Sannan ya sake nusar da mu alaihi salamu ya ce al'alimu wal muta'allimu sharikani fil ajri. Malami mai koyarwa da mai koyo wato ababen tarayya ne a wajen lada. Yanda malami ya samu lada, haka mai koyon karatu yake samun lada. Har ta kai yana cewa da mu alaihi salatu wassalam, man salaka dariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi dariqan ila aljanna. Wanda yake ya yanke tafarki na zuwa neman ilimi, to Ubangiji ya sauƙaƙa masa tafarkin zuwa aljanna. Ba abu mai wahala a lahira irin tafarki, shine siradi. To mutum da ya tafi neman karatu, Allah zai sahale masa shiga, wato wuce siradi lami lafiya, samu hanyar tafiya aljanna. Domin shi siradi wato ɗoɗar ike, tas ike, duk wanda ya samu arautaki shi ya saka, da ya sofa na son zuciya shi kenan. To idan akwai kwa ilimi, to da basira da ilimi zai dinga tafiya da shari'a, ba da son zuciya ba, ba zai dinga fagauniya ba. Na haka siraɗi zai zame masa tas, da abin da zai kashi shiga aljanna zai zama dindibis tare da shi kuma zai yi. To da haka Annabi alaihi salatu wassalamu ya kwaɗaitar da al'ummar musulmi wato wannan magana ta ilimi, ya ja hankali, ya ja hankali, ya ja hankali. Sannan kuma nuna mana cewa wanda yake koya wa mutane ilimi, amma fa ba kowane ilimi ba, na alheri, ilimin da yake da alheri, yana cewa inna Allaha wa mala'ikatahu wa ahli samawati wal ardina hatta alhitan fi bahriha wan namlati fi juhriha yusalluna ala muallimin nas alkhaira. Allah subhanahu wata'ala da kansa da mala'ikun Allah subhanahu wata'ala da duk halitta ma'abota zaman sama da ma'abota zaman ƙasa, hatta teku, kifayen da suke ciki da halittun da suke teku, ƙarƙashin ƙasa, hatta tururuwa, in ka ta haɗa su kafataninsu suna yin addu'a ga wanda yake koyar da mutane alkhairi. Wannan ya kwaɗaitar da mu ne akan yadda za mu mai da hankali wajen koyon ilimi da kuma koyarwa. To wannan Annabi alaihi salamu ya dinga yi. Saboda haka sahabbai ruwanullahi alaihim suka kuma tashi tsaye haika wajen koya ilimin. Don haka Annabi alaihi salam manhajinsa na farko da ya ɗauka wajen koyar da mutane ilimi shine at-tadarruju fi ta'limi, bin abu daki-daki kamar kafar bene, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Ba haka aikinsa ba kan gado ba ashwa'i. Kowanne akwai wato hanya, shine methodology wanda ibi alaihi salatu wassalam wajen koya ilimi. In muka lura da abin da Alƙur'ani ya yi a kan sha'anin giya, ta riga ta zama wata irin aba. Balarabe yana son giya a zamanin jahiliya, duk abin da za su yi sai sun saka ta a ciki, kuma suna alfahari da shan giya. Saboda haka wannan abu da Laraba suke da shi na giya ta zama jininsu da tsoka. To da Musulunci ya zo baya buƙatar shanta, sai da aka bi mataki-mataki, a hankali a hankali. Ƙur'ani yana cewa min samaratin nakhili wal a'nabi tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasana. Daga cikin 'ya'yan itace na dabino da na inabi kukan yi abu guda biyu: kukan fidda abu mai sa maye, kuma kuna fidda arziki kyakkyawa. Da aya ta sauka daga kan akan wannan, take nan wanda suke raye a wannan lokaci tare da Annabi alaihi salatu wassalamu sai suka fahimci cewa abu mai sa maye daban, kuma arziki mai kyau daban.
Saboda haka sai wata jama'a ta daina shan giya, cewa ba abu ne mai kyau ba. To ana tafi akan wannan, sai kuma tambaya ta zo, yas'alunaka anil khamri wal maisir, suna tambaye ka akan sha'anin giya da caca. Sai Qur'ani ce qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin-nas, wato akwai zunubi mai girma kuma akwai amfani ga mutane da za su yi maye wannan su caca su samu. Wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, amma zunubin su yafi amfanin su yawa. Sai wata jama'ar mai yawa ta sake rabuwa da shan giya saboda an ce zunubin yafi amfanin yawa. To ana tafi sai aka sake taka wani matakin cewa idan an zo sallah to banda maye, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Sai zama na tsakanin azahar da la'asar ba a shan giya saboda lokaci ne kusa da kusa. Tsakanin la'asar da magariba ba a shan giya, lokaci ne kusa da kusa. Tsakanin magariba da isha ba a shan giya, lokaci ne kusa da kusa. To an yi isha ne zuwa asuba akwai lokaci mai tsawo, daga asuba zuwa azahar lokaci ne mai tsawo, amma wannan kuma lokaci ne na tafiya neman abinci. Saboda haka sai adadin masu shan giya ya ƙasa sosai. Amma sai na Umar radiyallahu anhu kullum roƙon Allah yake, Allahumma inzil fil khamri hukuman shafiyan, Allah ka saukar da hukunci warkan akan sha'anin giya. To ran nan sai Ubangiji ya saukar da cewa, wato ya saukar da aya akan giya ta gidigat, aka yanke cewa an hana shan giya gaba ɗaya. Ubangiji subhanahu wataala ya ce innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihuna. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salati fa hal antum muntahun. Ubangiji ya ce ita giya da caca da azlamu abin da suke yin kyaure da shi, da ansabu da gumaka, rijisun min amali shaidani, wani datti ne na aikin shaidan, fajtani buhu, ku nesance shi, la'allakum tuflihuna, ta hanyar nesanta sa ne za ku samu babban rabo. Sai Ubangiji ce inna ma yuridu shaydanu an yuqi bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir. Iblis yana nufin ya jefa muku gaba da ƙiyayya ta hanyar shan giya da kuma yin caca, sannan ya tsare ku daga barin ambatan Allah subhanahu wata'ala, ya hana ku yin sallah. Sai Allah ya ce shin za ku hannu? Sai na Umar ya ce in tahina ya rabbi, daga yau mun daina. To shine giya ta tafi, aka rabu da ita, aka dinga fasa tulunanta da kwatanniyoyin gaba ɗaya aka dinga zubar da su, shikenan aka daina. To mataki mataki aka bi. Sannan in zai ɗora mutum akan abu haka yake bi. Ya aiki Mu'azu ɗan Jabal radiyallahu anhu ƙasar Yaman, sai ce da shi in ka tafi za ka je ka tadda ahli kitabi, matakin farko ka sanar da su annahu la ilaha illallah wa anni rasulullah, ka sanar da su Allah ɗaya ne kuma ni manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Ya ce to ka saurari wannan, fa inhum ada'u li zalika, in suka jawo suka bi wannan suka yadda Allah ɗaya ne shine abin bautawa kuma ni manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, to fa alimhum, ka sanar da su Allah ya farlanta musu sallah guda biyar a cikin dare da wuni. To ga mataki na biyu kenan. Idan kuma su suka yadda da aka inhum ada'u li zalika, in suka jawo suka bi wannan, to ka sanar da su Allah ya farlanta musu zakka, ana karɓa daga hannun masu hannu da shuni, sannan kuma a raba ta cikin talakawansu. Sai ce masa to iyaka wa kara'imu amwalihim, ina jan kunnanka akan zaɓaɓɓun dukiyoyinsu, kar ka je ka gani na aike ka, in ka tafi wajen wannan aiken ka je ka duba uwar garke ka ce ta za ka karɓa a cikin zakka, ko a shanu ko a tumaki ko a awaki ko a raƙuma. Kar ka je gonan mutum ka duba dabinan da ya fi kyau ko 'ya'yan itatuwan suka fi kyau ka ce wannan za ka karɓa. Iyaka wa kara'imu amwalihim. Sai ce ittaqi da autal mazlumi, kai hankali da addu'ar wanda aka zalunta, don ba ta da hijabi tsakaninta da Allah. To yana da cikin yadda Annabi alaihi salam yake bin abu daki daki in zai koya wa mutum. Sannan daga cikin abubuwan da ya shafi Annabi alaihi salam na manhajinsa akwai hanyoyi na koyar da karatu.
Wato fagage na koyar da ilimi. Saboda haka abubuwa wato wajen koyar da ilimin, cibiyar farko wacce ita ce babba ita ce masallacinsa alaihi salatu wassalam. A nan ake koya ilimi, a nan ake ba da fatawa, a nan ake yin hukunci, a nan kuma ake training ɗin waɗanda za su je su yi wani abu. Ana neman a samar da jakadu na ƙasashe, to a nan ne. Kwamandoji na soja a nan ne, alƙalai a nan ne, malamai masu koyarwa a nan ne, masu ba da fatawa a nan ne. Amma ba a tsaida hanyar koyar da ilimi a iya masallaci ba ko wani guri takaitacce. Annabi alaihi salamu duk gabaki ɗaya rayuwarsa wato koyarwa ce. Shi yasa shi baya rubutu da karatu don kar a takaita karatu a iya ilimi a iya rubutu da karatu. Saboda haka shi duk wani motsinsa alaihi salamu ilimi ne. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalamu hanya da ake tafiya shi a gurinsa makaranta ce. Sahabbai suna ɗaukan karatu a nan, ana samun karatu mai zurfi. Akwai ranar da yana tafiya sai ga mutane suka haɗu da su. Yana haɗuwa da su sai ce manil ƙaumu, wayannan su wace jama'a ce? To yakan yi wannan ne domin ya san su waye, in za a yi magana, a yi magana da mutum daidai da irin hankalinsa. Sai suka ce musulmi ne. Sai wata mace ta ɗaga ƙaramin yaro, sai ta ɗaga shi haka. Alihaza hajjun, wannan in aka yi haji da shi yana da haji? Sai Annabi alaihi salam ya ce na'am wa laki ajrun. In aka yi haji da shi, wato hajin ta yi kuma ladan ke za a bawa. Kaga akan hanya aka ba da wannan karatun ila yawmil qiyamati shikenan. Duk wanda zai tafi da ƙaramin yaro ko goyayye ne zai tafi da shi haji ko umra. To idan ya tashi niyya zai yi tasa, ita uwar kuma sai ta yi ta ƙaramin yara. Duk abin da ta je ta yi Allah ya ba ta kuma sai ya ba wa ɗan, to kuma ya rubuta mata ita, sai ya rubuta mata wannan ladan na abin da aka yi din. To akan tafarki aka samu. Sannan ana cikin tafiya, Annabi alaihi salatu wassalamu sai sabai suka ji wani mutum yana ƙugi, yana ƙumaji, a guje ya fito daga cikin lungu, yana gudu, yana gudu, yana gudu, yana gurnani, ba san me yake cewa ba. Can sai da ya zo kusa suka ji da ƙarfi yana ce almar'u yuhibbul mar'a, almar'u yuhibbul qauma walamma yalhaq bihim. Mutum yana son jama'a amma har yanzu bai haɗu da su ba. Sai suka ce kai kai ladabi, manzon Allah ne sallam ba a ɗaga murya gaban. Sai ce na ƙi ne ladabin, ba zan tsaya ba tunda nake son sanna son gashi ban taɓa ganin sa ba sai yau. Sai Annabi alaihi salam ce da ohu ku ƙyale shi, almar'u ma'aman ahabba. To na ka samu babban ilimi, mutum yana tare da wanda yake so, kowa kuma sai murna ta kama shi. To a annan tafarki Annabi alaihi salam karatu yake barawa. Sannan a filaye na idi in aka zo nan ma Annabi alaihi salam karatu yake barwa, ilimi ne. Akwai ranar da aka yi sallar idin karama, da ya idar da sallar idin sai ya huɗuba. A cikin huɗubar sai ya dafa kafaɗar Bilal radiyallahu anhu, sai ya gaba. Bilal yana tafiya, shi yana dafa da shi suna tafiya har sai da ya wuce duk sahun maza, sai da ya je daidai sahun mata sai ya tsaya. Sai ce ta saddaka na ma'asharar nisa, jama'ar mata ku yi ta sadaka, na ga cewa ku ne mafi yawa, ku ne wato kiraren wutar jahannama. To shi ko maganarsa alaihi salamu mayan duk anil hawa, ba faɗa son zuciya, saƙon Allah ne, duk abin da ya faɗa haka yake. Sai idi ta ruɗe, tun daga bakinsa aka ji ba raha ba ce. Sai Allah ya ba da sa'a, sai wata mace daga cikin ausaɗi na mata sai ta yi zumbur ta miƙe, ta ce ya Rasulullahi, me zai jawo haka? Duk da ka ce mai ta yawan sadaka. Sai ce abin da zai jawo haka shine su mata ya kasurnar la'ana wai kafurnal ashira, suna yawan batsar baki, bakinsu ba shi da kyau in sun tashi maganganu, sannan kuma suna butulcewa miji. Mai gida in zai shekara nawa ya nemi musu alheri, in ga ka kwatanniyar zuma yana ba ta tana sha, da kwatanniya ta turare tana wanka, ran da wani abu ya faru ba ta son sai ta ce mai ka taɓa tsina namu. To wannan yana daga cikin abin zai tara mata a wuta. A nan ina ƙara jan hankali, duk ya mace Idan za a ba ta tarbiyya, ai ƙoƙarin ba ta tarbiyyar da za ta zama ta gode abin da mijinta yake mata ko mun ƙanƙantarsa. Domin daga cikin siffar da za ta tara mata a wuta, Annabi alaihi salam ya faɗi wannan. Don aka ba ta tarbiyya akan wannan, an kuɓutar da ita daga hanyar shiga wuta. Wannan kenan. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu hawa abin hawa akan abin hawa, nan ma makaranta ce, koya karatu yake alaihi salatu wassalam. Ya ɗauki Mu'azu ɗan Jabal radiyallahu anhu, ya ce da shi, da suka ya ɗora shi a bayan raƙumi suna tafiya, sai ya tambaye shi, ya Mu'azu bin Jabal. Shi kuma ya ji daɗi, sai ce labbaika wasu adaika Rasulullah, in amsa wa ka kuma arzikinka ya ma'aikin Allah. Sai sake cewa da shi, ya Mu'azu bin Jabal. Sai ya ce labbaika wasu adaika Rasulullah. Sai sake ce masa, ya Mu'azu bin Jabal. Sai ce labbaika wasu adaika Rasulullah. Sai ce hal tadri ma haqqullahi alal ibadi, shin ka san meye haƙƙin Allah akan bayi? Sai ya ce da shi Allahu wa rasuluhu a'lamu, Allah da manzansa suka sani, su suka sani. Sai ce haqqullahi alal ibadi an yi abuduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin Allah akan bayi su bauta masa, kar su haɗa bautarsa da komai. To da ya bashi wannan, sai sake tambaye, sai ce ya Mu'az ibn Jabal, a tadri ma haqqul ibadi ala Allah, ka san meye haƙƙin Allah akan haƙƙin bayi akan Allah? Sai ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai ke ce masa ya Mu'az ibn Jabal, sai ce labbaika wa sa'alaika Rasulullah. Sai da ya so uku, ka san meye haƙƙin bayi akan Allah? Sai ce Allahu wa rasuluhu a'lamu. Sai ce ya shigar da su aljanna in suka bauta masa ba tare da sun haɗa bautarsa da wani ba. To ga akan raƙumi i wannan. So haka kuma ya abu ɗauki Abdullahi dan Umar radiyallahu, Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, ya ɗora shi a raƙumi, suka ɗau hanya suna tafiya. Sai ce ya gulam, inni u'allimuka kalimatin, ƙaramin yaro zan sanar da kai waɗansu kalmomi. Ihfazillah ya hafazka, ihfazillah tajidhu tujahak. Ya kai ƙaramin yaro, ka kiyaye Allah. In ka kiyaye ƙa'idojinsa da abin da ya ce ka yi kai gwargwadon ikonka, abin da ya hana ka ka hannu, to Allah zai kare ka, kuma za ka samu taimako Allah daura da kai. Ta'arraf ila Allah fi raha, ka nemi fahimtar juna tsakaninka da Allah, ana zaune lafiya. Ya arif ka fi shidda, lokacin da tsauri tsanani ya zo to zai saurin fidda kai. Domin Ubangiji a nan gurin Annabi alaihi salam na mana irin yadda Allah yake ne. Fir'auna ba mutumin kirki ba ne, baya bin Allah, ɗagiya ne azzalimi, ya cuci bayan Allah, ya ɗagawa, ya jabberanci, ya nuna shi ma Allah ne. To ran da ya samu kansa a ruwa, rannan ya yi ƙoƙarin ya kuɓutar da kansa, ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Sai ka ce ba za a karɓa ba, so da alheri bai rigaya ba a gurin Fir'auna. Amma Annabi Yunus alaihi salamu, da yake shi alherinsa ya gabata, lokacin da ya samu kansa cikin kifi ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina, Allah sai ya kuɓutar da shi. To da haka Annabi alaihi nuna Abdullahi daga wannan ranar ila mulki qiyamati, duk mai son kansa da arziki ya nemi kulle dangantaka mai kyau tsakaninsa da Allah. Duk lokacin da bala'i ya rufe shi, to Allah zai saurin fidda shi. Amma in ya sakandanta ya dinga abin da ya ga dama, sai da bala'i ya taso irin fa Allah, to ƙarshe sai ya rabu da shi. To shine ta'arraf ila Allah fi raha'i ya'rifka fi shidda. Yace za sa'alta fas'alillah, in ka tashi roƙon roƙo to Allah zaka roƙa, amma irin abin da yake banta ga Allah din. Amma harkoki na yau da gobe na duniya, wannan kana iya tambayar 'yan uwanka, da Allah ba na aron kwano, da Allah ba na aron takalmi, da Allah ba ni rancen kuɗi, da Allah zo in tura ka can guri kaza. Wannan mutum yana iya yi. In ka ga bai wannan ba, sai yana da tarafu na musulunci. Akwai wanda suke da iffa a musulunci, suke da ɗaukaka, su kowannan ba sai, amma wannan mafi yawa mubaya'a suke da Annabi alaihi salamu, cewa ku yi mun mubaya'a ba za ku ƙara roƙon wani wani abu ba. Ko tsimangiyarsu ce ta faɗo a kan raƙumi, sai dai su durƙusar da raƙumin su ɗauka sun wace da wani miƙo mana ba.
Wannan ba kowa ne yake ce ba. Wayannan duk ɗan adam yana iya roƙon 'yan uwansa, amma abin da ba a roƙa sai Allah shine haihuwa. Ba mai ba da ita sai Allah shi kaɗai. Lafiya Allah shi kaɗai ke ba da ita, shiriya shi kaɗai ke ba da ita, arziki shi yake ba da shi, mulki shi kaɗai ke ba da shi. Saboda haka in za a roƙa Allah za a roƙa. Wa izasta anta fasta'in billah. In kana neman taimako to ga Allah za ka nemi taimako. Sai ce ka sani da duk halitta za ta haɗu gaba ɗaya da mutum da aljanna, tsuntsu da dabba da mala'ika kaf su haɗa kai guri ɗaya a kan su amfanar da kai da wani abu ƙasa da ƙwayar zarra, ba su isa su sada amfanin gare ka ba. In ka ga amfanin ya riske ka to sai wanda Allah ya rubuta maka. Ya ce ka sani da halitta za ta haɗu gaba ɗaya su haɗa kai a kan su cutar da kai ƙasa da ƙwayar zarra, ba su isa su sadar da wannan cutar gare ka ba sai in Allah ya rubuta wannan cutar za ta same ka, sannan za ta same ka. Sai ce rufe atil aqlamu wajafatis suhuf. An ɗauke alƙalama kuma takardar ta bushe, kawai zartar da bake kamar budget. To wannan a halin tafiya Annabi alaihi salatu wassalamu ya koya wa Abdullahi dan Umar dan Abbas radiyallahu anhuma. Wannan shi ma ya nuna mana cewa bayan dabba shi ma guri ne na koyar da karatu. To sai manhajin Annabi alaihi salatu wassalamu na uku shine kyakkyawar tarbiyya da koyarwa. Annabi alaihi salatu wassalamu yana da kyakkyawar hanya wajen koyarwa, yana da abin wanda zai bayar na koyarwar, ko babu ran da wani ke jin zai taɓa ƙure shi a wajen abin da za a koyar ɗin. Sannan kuma kyakkyawar hanya da lumana yake bi koyar, ba wanda zai ce ya wadatu ga barin Annabi alaihi salatu wassalamu. Akwai lokacin da waɗansu samari suka taho Madina, suka zo suka zauna, suka sai da suka kwana 20, sai Annabi alaihi ya lura cewa wayannan suna da ahali, sai ya tara su, sai ce jama'a, ce bayan Allah, na ga matasa ne ku, kun zo kun kwana 20, ƙarshen ta kuna da begen iyalinku, saboda haka a yau ina ba ku umarni ku koma gida, ku je ku riski iyalinku. Idan kun tafi, idan an lokacin sallah ku zaɓi mutum ɗaya dinga muku kiran sallah. Sannan in za a shige gaba a yi sallah ku zaɓi wanda ya fi ilimi sai shige muku sallah. To shine shi jagoran tafiyar ya ce na fahimci Annabi alaihi ra'ufur rahimu, mai rangwame ne ko mai jin ƙai ne. Sannan akwai wanda ya zo ana cikin sallah, sai wani ya yi atishawa, sai ya ce da shi yarhamukallahu. Sai ya ga alamar duk sahabbai sun tsaraka, ya ce jama'a dan na ce yarhamukallahu shine kuke min haka? Sai ji an yi shiru. Ya ce da aka idar da sallah ya tsammaci Annabi alaihi ta inda shiga ba ta nan zai fita ba. Sai ya ce masa wane, wannan sallar in aka shiga ta babu abin da yake inganta banda karatun Alkur'ani da kabara da tasbihi. Sai ce ma ra'aitu mu'alliman ahsana min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na tsammaci ta inda zai shiga ba ta nan zai fita ba. Sai ma iya wannan kawai ya mun, kuma sai na samu dama na dinga tambayar sa, muna zuwa gurin bokaye da kafin musulunci, ya ce wannan duk ba shi da amfani. To wannan yana cikin hanyar Annabi alaihi, kyakkyawar hanya wajen koyarwa da jin tausayin wanda ake koyawa karatu din. Sannan manhajinsa na huɗu shine Annabi alaihi salatu wassalamu yana tsagaitawa, yana kuma cancanjawa, baya tafiya akan salo ɗaya. Wato ita wa'azi kullum, a ta wa'azi, a ta wa'azi, a ta wa'azi. To Annabi sai yana bari a sarara saboda gudun gundura. Abdullahi dan Mas'ud, Rasulullah dan Mas'ud radiyallahu anhu yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatakhawwaluna bil mau'iza makhafata si'ama. Manzala mai tsira da mancin Allah yana wato tsagaita mana da yin wa'azi domin gudun gundura. Shi wa'azi abin da ake nufi shine abin da zai sa ka ka firgita, a tsorata ka da wani abu marar daɗi ko wuta ko wata mummunan ƙarshe wani za ka tsaru ga wani abu, ko kuma a kwaɗaitar da kai wani abu wanda za ka kana rawar jiki so kake ka same shi, to wannan sunansa wa'azi. To.
Annabi sai kan takaita wannan, ba koyaushe yake wa sahabbai ba saboda gudun kada abin ya gundure su, ruwanullahi alaihim. To sai manhajinsa na biyar shine at-tadbiqul amali, wato tadbiqi yake na aiki, a fili yake aiwatar da aikin, wato yanda za a fahimta. Annabi alaihi salatu wassalamu idan sahabbai suka zo suka karanta ayoyi na Ƙur'ani, in suka karanta aya 10, to ba wanda zai tsallake 10 ya je ya karanta ta 11 abin da ya gaba. Dole sai an bar shi ya fahimci wannan ayoyi 10, sai kuma aikinsa ya zo ya aiwatar da su an gani, to sai kuma a sa shi ya taka mataki na gaba ya sake karanta wa'insu ayoyin. Haka Annabi alaihi salatu wassalam ya dinga tafi da sabon sarwanullahi alaihim. Naka karatunsu ya yi ƙarfi ya ƙwari, kuma suka suna da fahimta akan ilimin sosai. Shi yasa wani bai taso sai ka ga sun yi tambaya mai ban mamaki. Akwai matar da ta zo ta ce ta yaji daga gidan miji, ita ba za ta koma ba. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da ita, ki koma gidan mijinki. To saboda fahimtar sai ta ce umarni ko ko neman alfarma? Sai ce mata neman alfarma. Ta ce Rasulullah a yafi mu a ƙyale ni. Ta san in umarni ne to ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul khiyaratu min amrihim, ba mai zabi, dole ta bi. Amma ta tambaye shi sai alayhi salam sai ce mata a alfarma na nema. Sai ce to ba zan koma ba, a yi mun afuwa dan ya ƙure ni. Lokacin da aka zo a Hazabu, Annabi alaihi salam ya tara mutanen Madina ya ce to ina da shawara, ina cewa a zo a yi sulhu da mutanen nan, da abin da aka noma na dabino a raba uku a dinga ba su kashi ɗaya don su rabu da Madina, an shiga matsatsi. Sai Sa'ad dan Mu'az radiyallahu anhu ya ce ya Rasulullahi, wahayi ne Allah ya maka? In wahayi Allah ya maka to mun bi, in ko ba wahayi ba ne kai ne a kanka kake son haka, shi ma mun bi. In kuma shawara ce to ya Rasulullah muna da wata. Sai Annabi alaihi ce ba wahayi ba ne, ba ni ne nake so ba, shawara ce. Sai ce to in shawara ce tsakaninmu da su sai dai kaifin takobi, amma ba za mu rankwafa ba, muna cikin jahiliya da kafirci, ba su isa su ci ƙwayar dabino na Madina ba sai in sun zo bakunta mun sauke su. Yau Allah ba zai aiko ka ba mu karɓi musulunci mu kaskanta mu ɗauki kamun mu ba su, sai dai takobi ya raba mu da su. Annabi sai shi masa albarka. Shine fahimtar Annabi alaihi da suka yi da yadda suka gane musulunci. To manhaji na shida shine kula da mustawayat, wato mataki na rayuwar mutane, kowa da irin matsayinsa to ake kallonsa in za a yi magana. Akwai balaraban ƙauye ya zo ya ce ya Rasulallahi, matata ta haifi ɗa amma kuma baƙar fata, saboda haka ni ina musu akan ɗana ne. Sai Annabi alaihi ce kana da raƙuma? Sai ya ce ina da su. Ce wani iri ne? Ce jajaye. A cikinsu ba mai wani launin? Sai ce akwai wanda ba irinsu bai. Ce yi. Sai ce to me ya faru? Ya ce a sa an ya kuna za'atu irkin, ina tsammanin jijiya ce ta kubuce, wataƙila irin zuri'ar wannan raƙon akwai mai irin wannan. Sai ce kai ma wannan haka. To shi kenan sai warware masa da irin abin da isa ne ya fi gogewa, sai ya nuna sai ɗora shi a kai. Sannan ana zaune sai ga wani saurayi ya zo daga Ƙuraishu, ya shigo kai tsaye kurin gadan gadan ya zauna gaban Annabi alaihi salam. Sai ya Rasulullahi, na zo ne kamun izini na dinga zina. Za a tashi sai Annabi ce alisa ku ƙyale shi. Sai ya ce da shi atuhibbuhu li ummika, kana son wani ayi da mahaifiyarka? Sai ce fidaka abi wa ummi, uwata da mahaifina da mahaifiyata su fanshe ka ya Rasulullahi, la uhibbuha, ba na so. Sai ce haka duk mutane ba sa so ai da mahaifiyarsu. Sai ce atuhibbuhu li ibnatika, kana son wannan ai da yarka? Sai ce Rasulullahi, zan fanshe ka da rai mahaifina da mahaifiyata ba na so. Sai duk mutane ba sa so ai da yarsu, kana so ai da yar uwarka? Ya ce ya Rasulullahi, zan fanshe ka da raina da mutum da mahaifina da mahaifiyata ba na so. Duk wani mace da take da dangantaka da namiji alaihi salamu sai da ya faɗe ta.
Wannan Balarabe ice baya so. Ya ce to ka gani, kowa ma baya son ai haka da wayannan masu dangantakar da shi. To da ya masa wannan daidai da hankalinsa ya fahimta, to sai ya ce matso. Ya ce Allahumma gafir zambahu, Allah ka gafarta masa zunubansa, waɗahir qalbahu, Allah ka tsarkake zuciyarsa, wa hassin farjahu, ka kuma kare al'aurarsa. Sai ce da za ka min izini yanzu ma ba zan iya ba kuma. To wannan ita ce hanya da Annabi alaihi salam ya bi wajen kula da mustawayat na mutane. Sannan wani ya zo ya ce ya Rasulullahi, da azumi da rana ina sumbantar iyalina. Sai ya ce masa ba komai. Wani kuma ya zo ya ce ya Rasulullahi, da azumi da rana ina sumbantar iyalin, sai kar ka koma. Kaga lura ake da wannan. Wancan da ya zo ya ce yana sumbantar iyali da rana yana azumi, aka ce da shi ba komai, ya riga ya tsufa ya saki, ba shi da sha'awa, wannan ba zai taɓa masa azumi ba. Amma wannan mafi ƙarfi saurayi lafiyayye da ya zo ya ce sai ce kar ka kuma, saboda wannan in yayi zai taɓa masa azuminsa. To da haka ana kula da matakai na mutane. Sannan alaihi salatu wassalamu ya ansa tambayoyi masu iri ɗaya amma kuma mabambantan hujjo wato jawabai. Akwai wanda ya zo ya ce ya Rasulullah, ayyul a'mali afdalu, wani aiki ne ya Rasulullahi ya fi a gurin Allah? Sai Annabi alaihi salam ya ce da shi as-salatu ala waqtiha, sallah akan lokacinta. Wani kuma ya zo ya ce ya Rasulullahi, ayyul a'mali afdalu, wani aiki ne fa gurin Allah? Sai ya ce da shi aljihadu fi sabilillahi, jihadi saboda Allah shi yafi. Wani kuma ya ce ya Rasulullahi, ayyul a'mali afdalu, wani aiki ne fa? Sai ce birrul walidaini, bin iyaye. Wani kuma ya zo ya ce ya Rasulullahi, ayyul a'mali afdalu, sai ya ce anta muta wa lisanuka radabun bi zikrillahi, ka mutu harshenka ya dausasa da ambatan Allah. Nan Annabi sai ya lura da matakin kowanne, ya ba shi ansa za ta zama magani na cutar take damunsa. Wancan sallah ce yake wasa da ita, da ya tambaye me yafi a gurin Allah sai ce masa yin sallah akan lokaci, an ba shi magani. Wancan kuma mahaifan ne bai damu da girmama su ba, da aka tambaye me yafi a gurin Allah sai ce masa bin mahaifa. Wancan jihadi ne bai dame shi ba, da ya tambaya me yafi a gurin Allah sai ce masa jihadi. Wannan kuma zikiri ne bai dame shi ba, kurin sakaka yake rayuwa, da ya tambaye shi me yafi sai ce masa aljihadu fi sabilillah, an tamuta wa lisanuka radabun bi zikrillah, ka mutu harshenka ya dausasa da ambatan Allah. To wannan shine mustawayat muktalifa da Annabi alaihi salam yake kallo wajen koyarwa, ba a yin abu iri ɗaya. Haka duk ƙwararre wajen koyarwa baya bari wato yawa majiransa abu guda ɗaya iri ɗaya, musamman a makarantu da sauransu. Duk wanda zai yi magana da mutane to ya dinga lura da daidai hankalinsu da abin da za su fahimta. Akwai a makarantu akan yi wa yara karatu, to lokacin sai ya haura tunaninsu. Yarinya an ce da ita aljanna tana ƙarƙashin digadigan mahaifiya, diddigen mahaifiya. Sai ta dawo gida ta ce da mahaifiya, ke ce mahaifiyata ko? Ta ce yi. Me diga-digi? Sai ta nuna, ce to ɗauke in gani. Ta ɗauke, ta ban ga aljanna ba. Ce kamar yaya? Sai ce ya a makaranta ne aka ce aljanna tana ƙarƙashin diga-digin uwa. To kaga lokacin an bata karatun da ya haura tunaninta, ita wannan zahirin take kallo, lokacin bata wannan karatun bai yi ba. Wani shi kuma ya bi mahaifiyar, duk inda za ta bi zai bi ta, za ta gaban da ake aga zai bi ta, ka ce kai ya haka? Sai ce a makaranta ne aka ce uwa sau da kafa. To sai ya ɗauka wannan ake nufi. To Annabi sai ya koyar da mu yanda in za ka ɗora mutane sai ka yi daidai da yanda fahimtar su take, za su iya karɓar wannan abin, kar a je a ɗora musu abin da ya fi ƙarfinsu. To manhaji na bakwai shine taisir, wato sauƙaƙawa da rashin tsaurarawa. Annabi alaihi salam yana cewa halakal mutanaddi'una, masu wuce gona da iri sun halaka. Halakal mutanaddi'una, masu wuce gona da iri sun halaka.
Halakal mutanaddi'una, masu wuce gona da iri sun halaka. Duk wanda suke zafafa abubuwa zama gulatu a kowace irin harka, to sun halaka. Ba a son a wuce gona da iri a kowane abu, so ake a sauƙaƙa. Mutum ya zama extremist ba daidai ba ne, ya zama daga cikin gulatu ba daidai ba ne. In mutum ya wannan, Annabi alaihi halakakke ne, ko sai halaka mutane. A wani gurin yana cewa ku zu min al'amali ma tudiquna, a cikin ayyuka ku ɗauki abin da za ku iya. Fa inna Allaha la yamallu, domin Allah baya kosa hatta tamallu, har sai kun kosa ku. Saboda haka da aikin da za ku yi, ku ɗauki wanda za ku iya. Kar mutum ya je ya ɗauki abubuwa masu nauyi ya ce zai dinga yi. In ya ɗauki wannan sai ya zo ya gaza. Musulunci bai yarda da wannan ba. Shi yasa za ka ga malamai masu ilimi sukan kwaɓi almajiransu akan yawaita azumi. Mutum ya ce shi azumi zai dinga yi koyaushe, sai a kwaɓe shi na nafila. A nan ƙasar akwai wanda in sun tashi sukan azumin kwana 100. Idan Rajab ya kama gaba ɗaya ba su ci komai ba, azumi za su azumci Rajab gaba ɗaya. So in Rajab ya mutu kuma za su kama azumi har Sha'aban, shi ma sai ya ƙare, kuma sai su ɗora a Ramadan. Bayan sallah kuma sai su yi 10, sai sun yi 100. To malamai sukan hana su cewa kar ku yi. A mazaunin mutum na jahili shi ya zaɓa yi wa kansa. Akwai wanda in an gaya masu ba su ji ba, in shekara ta tafi abu yi nisa, to sai mutum ya ga abin da ake gaya masa. Wannan azumi nafila yake yi, to amma kuma in yayi nisan shekaru ko sai kasa farilla. Wanda Allah in ya mutu bai wannan azumi, Allah ba zai taɓa tambaye sa ma, wannan za a tambaye shi sai ya kasa. Sai ga ya kasa zuwa masallaci, sai ga ya kasa sallah a tsaye, ya zama ragwab kullum daga zaune. Saboda haka shari'a ba ta yarda da irin wannan tsaurarawa kai a cikin ayyuka na ibada, mutum ya zafafa ya sha ka zai dinga yi ba. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ma khuyira baina amrayni sunaini, ba taɓa ba shi zaɓi tsakanin abu guda biyu ba, illa tara aisarahuma, sai ya zaɓi wanda ya fi sauƙi, malam ya kun isman, mutuƙar wannan abun, muddar wannan abun bai zama saɓon Allah ba, to shi zai zaɓa. Annabi sai baya ɗaukan abu mai tsauri, mai sauƙi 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 shi ake ɗauka. Shi yasa yake gaya wa Mu'azu ɗan Jabal da shi da Abu Musa al-Ash'ari da ya aike su Yaman, ya ce yassira wala tu'assira, ku sauƙaƙa wa mutane kada ku tsaurara, bashira, ku yi mutane albishir, wala tunaffira, wala tunaffira, kar ku firgita su, ku dinga nesanta su daga rahama. Wanda ya kaza Allah ba zai ji kansa ba, to musulunci ba zai karɓi wannan ba. Wanda yi laifi ko da ya kai cikin duniyan nan, daga ran da ya ce tuba Allah karɓa zai yafe masa, kuma ƙarshe ma ya iya mai da abin ya zama kyakkyawan aiki, rubuta masa lada. To an hana tsaurarawa. Yasa duk abin da ya taso na sha'anin ibada ake son a bi shi a hankali. Bari in ba mu misali da wani abu mai nauyi, shine aikin haji. Aikin haji yana da miƙati, umra tana da miƙati, miƙati na makani na mahalli da miƙati na lokaci. Ita haji daga Shawwal zuwa 10 ga wata shine aikin haji. Amma ita umra kowane lokaci lokacin yin ta, amma miƙati yana da mahallai. Akwai irin su Juhfa, shine mahallin mu nan mu. Sannan akwai irin su Yalamlamu da su Zatu Irqin da kuma Zulhulaifa. To duk guraren da Annabi sai faɗa ce daga nan kar ka wuce su sai kai harama. To mu nan namu an samu ya zama a cikin ruwa. In mun zo a jirgin sama ake wucewa. To idan aka zo sai a wuce a jirgin sama. In mutum Madina zai wuce, in ya sauka a Madina ya tashi ya ɗaura haraminsa a miƙatin mutanen Madina. In kuma Makka zai tafi kai tsaye, to zai ɗaura ne a garin Jidda. To sai a ce ya tsallake miƙati, don tsallake miƙati ya tsallake. To amma a tsari na musulunci akwai sauƙi. Sauƙin shine tafiyar ba irin ta da bace wadda mutum yake da kansa, ya tsaya inda yake so ya tashi inda yake so. Tafiya ce ta doka. Kuma yanda ka san wato wata haja haka ɗan adam yake. A miƙa ka hannun wannan ne, sannan a miƙa ka hannun wannan, a miƙa ka hannun wannan. In kuna ku 60 a mota, In mutum ɗaya ba a gan shi ba wanda ya isa tafi sai da wannan. Saboda haka kun sauka, ba wanda yake da izinin da zai koma ya tafi daidai muhazati wanda ya yi daura ko hannun riga da inda miƙatin ya ke zaura, ba shi da wannan ikon. Sannan kuma a ce daga garinsu zai ɗaura harama ya yi niyya, tunda ana iya shi ma akwai mashakka, ba efficiency ma na jirgin sama, balle a ce za a yi masa wannan ko ya wannan. Sannan kuma aka ce in an zo a jirgin sama kar ya wuce sai ya ɗaura sai ya harama, to nan ma Rabi'atul Alamil Islami suka ce idan yana so ya wannan to sai dai ya niyyar da baki, ya niyyar cewa ya yi niyyar umra ko niyyar haji, sai cire hularsa kawai, kayansa suna nan a jikinsa. To amma in ya sauka in ya je dole sai ya yi fidiya, saboda ya yi harama kuma ya zauna da kaya ɗinkaki ko ya wannan. In ko bai wannan ba, in ya ce zai saka kayan harami, jirgin sama yana ɗauke da mutum 500. Da mutum 500 nan ba su da ilimi na cewa idan za a yi harama da haji ba sai an yi wanka ba, in za a yi harama da haji ba sai an yi sallah ba. Na cikin jirgin da kyar za ka samu mutum 10 da suka san wannan. To a jirgin za a ce za a je a yi wanka, in aka yi wanka kuma za a sa harami. To a nan gurin akwai mashaka a addini a ce za a yi wannan. Akwai shekarar da muka tafi, mana cikin tafiya a jirgi sai muka ji ana tsohuwar Hausa a jirgi, babu Turanci ba Larabci. Muka yance dan Muhammadu Rasulullahi sallam, masu wanka a cikin jirgin nan su daina, domin kuwa idan ruwa ya taɓa da jirgin ba mai sauka, wai saboda zai fidiya sai ke wannan mutane suka dinga shiga ban ɗaki. To kaga akwai haɗarin za su halaka jirgin gaba ɗaya saboda tsaurin ra'ayi. To sannan in aka ce an yi wankan a cikin jirgin gudan 500 da maza da mata, wanne ne zai dinga cire tufafin sai dinga ɗaura wannan a cikin jirgi? Shi ma wahala ce. Sannan kuma waɗanda za su ce sai za su yi harama ba tare da sun yi sallah ba, su ma kaɗan ne suka san haka. Shi ma a tafiyar wannan ɗin wani mutum da ya tashi sai ya sallah, sai ya karɓi lasifika jirgi ce ni ne wanka na yi sallah ne har ma koma ya je yi. Shi ma da aka fara taruwa a wani gefe sai ma jirgi suka dinga magiya a yi haƙuri domin jirgi zai rasa balance. Da jirgi ya sami ya losing ɗin balance shi kenan ya faɗi, shi kenan sai a kife. To don haka musulunci bai da wannan abun ba. Malamai suka ce idan ka tsallaka kawai kai harama ka daji ba abin da za ka yi, saboda amma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Amma mai tsaurin ra'ayi sai ce dole sai kai wani abu. To wannan a musulunci tasiri ne annaba sai ya dora mu akai. Saboda haka haƙuri ake kawai, in aka tsallaka ba a da yanda za a yi shi kenan. Rukusa ta zo ta cikin addini, yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru. To sai manhajin annabi alaihi salamu na takwas shine lura da abin da zai je izo. Yana ɗora sabai akan wannan, duk abin da za a yi a kalli me zai juye ya zama, me zai juye ya zama. Ba a kallon abu haka ba basira. To anan ya gaya mana, ya gaya na Aisha radiyallahu anha, ya ce laula hadasanu qaumiki bil islami, ba dan mutanenki suna farin shigan musulunci ba, la hadamtul baita, da na rushe ɗakin Ka'aba, waje altuhu ala qawaid Ibrahim alaihi salam, na mai da shi akan harsashin Annabi Ibrahim alaihi salam. Amma in aka yi haka fitina ce za ta faru, waɗansu za su yi ridda, wani za su shiga kokonto a cikin sha'anin addini. To sai Annabi alaihi ya haƙura ya bar ɗakin Ka'aba har izuwa yau yana nan ila yawmul qiyamati, babu abin da zai taɓa shi. To lura da ma'ali kenan, makoma me za ta faru. To wannan Annabi alaihi ya ajiye mana shine akan mai la'akari da duk abin da izo, musamman a ce wani abu ya zo ya samu al'umma, sabon abu ne ya shigo. To abin da ya kamata a yi saboda wannan hadisin, sai a lura da wannan abin da izo sabo, sai kuma a lura da shari'a, sai kuma a ɗauko wannan sabon abin sai a kalli shari'a za a iya haɗa su, shin zai samu muhalli ko ba zai samu ba. To in aka yi wannan, to kuma sai a duba a ga idan za a yanke hukunci akan wani abu me zai haifar.
In an ga zai haifar da fitina to a haƙura da shi, in zai haifar da alheri to za a yi, amma kuma sai kuma rifku da lumana ake bin abu. To wannan shine daga wannan aka sami wannan ka'idar, duk abin da izo in aka lura da shi to sai an masa wannan kallon, a kalle shi, a kalli shari'a, a kalli hukuncin shari'a, a kalli yana za a yi haɗa su da hukuncin shari'a, sannan kuma a duba a ga me zai juye ya zama in an yi. To in an ga in an yin babu sharri a ciki, to kuma sai a bi ta hanyar lumana, ba daga ganiya da ta da haƙainiyar wuya za a bi ba. Sai manhaji na tara shine ishara. Annabar sama yana hanyar ishara da kuma motsi wajen koyar da al'umma shigar da abin da ake so. Wannan isharar da yakan yi to harshe ba zai iya faɗarta ba. Ya ce wa istu ana wasa'atu ka hataini, an aiko ni tashin alƙiyama sai ya haka. Harshe ba zai iya faɗar wannan ba, haka nake. Tsakanin wannan wato dogon ɗan yatsa da manuni a haɗe suke, ma'ana tsakanin su kiyama babu wani annabi da za a zo da shi, shine a haɗe ya haɗa wannan da wannan. Sai ya ce ana wa kafirul yatimi, sai ce ka hataini fil janna, wanda yake kula da maraya ni da shi kamar haka muke aljanna. To yana koya mutane ta wannan. Gurin da ya shiga gurin na Sauda radiyallahu anha ya ɗakin sa da daddare, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wai lil arab min sharrin qad iqtaraba, kai can Laraba ga wani sharri nan ya kusa. Fitihal yawma min radami ya juje wa ma juje hakaza, ya ce yau dangarma ya juje maja an huda ta daidai haka. Ishara shine tsakanin yan yatsunsa da wannan babban ɗan yatsa da mununi ya buɗe, shi ma da baki ba zai faɗi ba, amma da ishara sai a iya ganewa ya faɗi wannan. Sannan akwai motsi da yake don isar da saƙo alaihi salamu. Akwai lokacin da yake faɗar mubiƙatin manyan zunubai masu halaka ɗan adam, yana lissafa su, ya ce bautawa wani Allah, yana lissafi sai ya zo ya ce ala wa shahadatu zuri. Suna Abubakar da ta ce lokacin ya ce lokacin da Annabi alaihi ke faɗan maganganun a kishin gida yake, sai siga ya tashi zumbur ya dinga cewa ala wa shahadatu zuri, ala wa qawlu zuri, ala wa qawlu zuri. Ya ce sai da muka ce ina ma zai yi shiru, na ce a ciki akwai shaidar zur, akwai shaidar zur, akwai shaidar zur. Kaga wani sako yake barwa ce mugun abu ne shaidar zur din. To akwai irinsu. Akwai lokacin da ya karanta lu'inal lazina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Annabi sai ake shingide yake yana lissafi, ya ce banu Isra'ila sun kasance idan mutum yana saba wa Allah suka hana shi ya ƙi hannuwa, to sai su gaba da mu'amala da shi. Lokacin shan ruwa sai su sha tare, lokacin abinci su ci tare, lokacin hira sai su ci tare, sai su yi. To wannan suka yi, Allah ya la'ance su ta harshen Annabi Dauda alaihi salam da harshen Annabi Isa alaihi salam. Annabi alaihi salam ake shingide yake, sai aka ya miƙe zaune, sai ya ce na rantse da Allah, ku yi umarni da kyakkyawan aiki, ku hane ga miyagun aika, ku datse hannun azzalimi kai zalunci, ko kuma Allah ya la'ance ku kamar yadda ya la'ance su. To wannan ita ce haraka Annabi sai a cikin manhajinsa na isar da sako da kuma koyarwa akwai wannan a ciki. To sai manhajinsa na 10 shine albayanil amali, aiki a aikace. Annabi alaihi salatu wassalam yakan yi dan a gani. To daga ciki akwai sallah. Yana cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. Yana tashi yayi su ga yanda yake kallon alƙibla alaihi, yanda yake ɗaga hannu, yanda yake kabbara alaihi, yanda yake ruku'u, yanda yake sujada har zuwa sallama. To a aikace suke gani, haka suke iya gane Annabi alaihi salatu wassalam ma a yawancin zaman sallah. Da za zo su tadda Annabi alaihi yana tahiya, wani ya shigo masallaci bai san nawa aka yi ba, inda ya hange shi zai gane tahiyar farko ce ko ta biyu, saboda yanayin yanda yake zama. Zaman tahiyar farko Annabi sai yana bambanta shi da zaman tahiya na biyu. To a aikace suke gani. To sai kuma da ya zo aikin hajji sai ya hau kan taguwarsa kasuwa, ya ce ku zo anni manasikakum, ku karɓi aikin hajjinku daga gurina. Duk abin da za a yi yana yi suna, yana yi suna gani, yana yi suna gani, har Lokacin da ya tahalluli ya gama, alayhi salatu wassalam. To wannan manhaji ne na 10. Manhaji na 11 na Annabi alaihi salatu wassalam shine hiwar, wato hiwari, wato ka faɗa a faɗa, ka faɗa a faɗa, ka faɗa a faɗa. To ya zo da shi da tagayyarul mafahimi don ya canja maka tunani. Ana zaune sai ce da sabiyar Ronaldo aliyin a tadaruna wani muflis, kun san waye mutsiyaci wanda yake ɓamɓar bankrupt? Qalu al-muflisu fina man la dirham lahu wa la mata'a. Sai suka ce muflis a cikin mutsiyaci shine wanda ba shi da kuɗi, ba shi da kadara, wannan shine muflis. Sai Annabi alaihi ya ce la, ba haka ba ne. Al-muflis a cikin al'ummata shine wanda zai zo ranar alkiyama da sallah da azumi da zakka da ayyukan alheri rankaf, amma ya taɓa zagin wani, ya taɓa dukan wani, ya taɓa zub da jinin wani, ya taɓa cin kuɗin wani, ya taɓa wani ƙazafi. Sai a kamo shi a yi masa cikui a riƙe shi, sai a dinga ɗiban ibadunsa, sallarsa, azuminsa, duk aikin alheri a dinga biyan mutane. Idan aka gama biya, aka biya ayyukansa na kirki ko wasu iya karɓarsa ba, to sai kuma a dinga ɗebo zunuban wa'yancan ana ɗora masa, ana ɗora masa, summa ɗore hafin nari, sai a jefa shi a wuta. Wannan yana daga cikin manhaji na Annabi alaihi, sai ya tambaya a ba shi ansa, to kuma sai fito da abin da yake so. Akwai wani shi ma ya ce da Annabi alaihi salatu wassalam, a asta'zinu ala ummi, shin na nemi izini in zan shiga gurin mahaifiyata mata sallama? Ƙala na'am. Sai Annabi alaihi salatu na'am za ka yi. Sai shi kuma balaraban ya ce innaha ummi aw inni ma'aha fil baiti, ni gida ɗaya muke zaune da ita. Ƙala, sai Annabi alaihi ista'zin alaiha, lallai ka nemi izini tukunna kai sallama, sai ta baka izini ka shiga. Ƙala inni khadimuha, ani ne nake mata hidima, duk hidimarta ne nake. Ƙala ista'zin alaiha, na ce maka ka nemi izininta. Sai Annabi alaihi to ƙararrai na wace a tuhibbu an taraha uryana, kana so ka ganta zigidir? Sai ce la. Ya ce to na maka umarni ka wuce daga ran nan har ila mulki kiyamata, duk da ko wani duk inda zai shiga inda mata suke sai ya nemi izini, in ba haka ba zai samu, zai ga abin da bai kamata ya gani ba. To Annabi sai da wannan hiwar din ya dora shi, ya koyar da shi, ya dora shi akan wannan, kuma abin ya jage za ila yawmul qiyamati yana kan al'ummar musulmi wannan. To sannan daga cikin manhajin Annabi alaihi salatu wassalamu akwai ba da ƙissa. Sai ya ɗauko ƙissa ya bayar wadda zai cusa karatu a ciki. Daga ciki ya ba mu ƙissa ta munin ji da kai da taƙama. Ya ce akwai wani mutum, baina ma rajulun yamshi fi hullatin, wani mutum yana tafiya cikin kwalliya da ado. In aka ce hulla shine mutum ya ɗaura futa, ya ɗauko mayafi mai kyau ya rufa, irin kayan nan na alfarma, to ya saka irinsu. Sannan wajibun bi nafsihi, yana ji da kansa. Sannan ya khatalifi mishiyatihi, yana wata takama, yana takawa ɗaya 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 a tafiyarsa. Sannan sha'arhu murajjal, gashinsa kuma an taje shi shar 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 ike. Yace kasafa Allahu bihi, sai Allah ya shafe shi kawai, jefe shi a ƙasa. Ya tajaljalu fil ardi ila yawmil qiyama, yana ne yanzu yana ta tafiya a ƙasa, yana ta tafiya a ƙasa har sai kiyama ta tashi. Annabi sai ya ba mu wannan kissan ne cewa dan mu guji girman kai, mu guji jiji da kai, mu guji mu ado mu dinga takama da shi, ba a yi dan wannan. To akwai inda ya ba mu labari ko wanda zai kwaɗaitar da mu wajen jin tausayin halittu. Ya ce akwai mutumin da yake tafiya a cikin daji, sai ƙishirwa ta same shi, ta dame shi, ta dame shi. Wannan mutum da ya samu wannan ƙishirwa ta dame shi, sai ya ga wata rijiya, sai je tab ɗab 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 ya taka ya shiga, sai ya ɗebi ruwan ya sha. Da ya sha yana fitowa sai ya ga wani kare yana lallage yana cin ƙasa, sai ce irin ƙishirwa ta dame ni ita ce ta samu damu wannan karan.
Sai ya koma, sai ya cire huffinsa tunda yana da zurfi, sai ya ciko shi da ruwa, sai ya sa a baki ya riƙe, ya daddafa ya fito, sai je wa karan. Ya ce sai Allah ya ba shi aljanna. Sai sabai suka ce, ya Rasulallahi, a inna lana fil baha'imi la ajran, yanzu ashe a cikin dabbobi muna da lada? Sai ce fi kulli zai kabidin raɗibatin ajrun, duk wani abu da yake da hanta ɗanya in ka taimake shi sai Allah ya baka lada. To annabi alaihi wannan manhaji ne na isar da saƙo da kuma koyarwa da ilmantarwa hanyar ba da kissa. Yana da kissoshi iri-iri annabi alaihi salam da ya bayar. Manhajinsa na 13 shine usulubu tamsil, wato zai kwatanta maka abu yadda za ka gane. Sai ce ina ma masalul jalisu salih, kwatankwacin abokin zama nagartacce, wal jalisu su, da abokin zama mugu, ce hamil da miski wa nafihil kiri, kamar mai sai da turare ne da kuma mai kuma wato hura ziga-zigi. Shi mai sai da turare ko ya baka kyauta ko ka siya ko kuma ƙanshin ya buɗe ka, to shine mutumin kirki. Ne kana zaune da shi to ba makawa ko ka koyi ɗabi'unsa ko baka koyi ɗabi'unsa ba za ka cutu ba. Kuma wani abun nasa sai ka je wani gurin sai ka ga ka aiwatar, sai a yi ta mamakin ka. Yace shi kuma abokin hulɗa mara kyau kamar mai ziga-zigi ne. Yace in ka je gurin mai ziga-zigi daman ƙona ka zai da wannan ɗaɗɗan nan, in bai ƙona ka ba kuma ya cika ka da wari, kai kanka wari da mai ka fita wuri a dinga cewa wannan wari me. To annabi alaihi ya nusar da mu ne yanda abokan zama za su zama. Kowane mutum ya zaɓi mutumin kirki ya dinga zama da shi, zai nashe shi. In ya zaɓi mutumin kawai ya zaɓe shi, to zai nashe shi, ɗabi'arsa za ta zama ba mai kyau ba. Wannan shi ma yana daga cikin manhaji na annabi alaihi salamu wajen nusar da mu wato wannan. Sai kuma manhajin na annabi alaihi salatu wassalamu shine tasihul khada'i min gaida zikir sahibihi, zai gyara kuskure ba tare da ya ambaci wanda yi ba, saboda abin da ake so gyara kurin. In ya tashi sai ce ma balu a ƙawamin, me ya samu mutane ne suke kaza suke kaza suke kaza. Akwai wata al'umma da aka same su suna da ilimi, ka ta fare lafta laftan karatu, amma sun yi ƙegan wadda sun yi zaman su ba sa koyarwa. Sai annabi alaihi salam minbari ya ce ma balu a ƙawamin la yu'allimuna jiranahum, me yasa mutane ba sa ilmantar da maƙotansu, wala ya'izunahum, ba su yi musu wa'azi, wala ya'murunahum bil ma'ruf wala yanhaunahum anil munkari, ba sa umartar su da kyakkyawan aiki, ba sa hana su miyagun ayyuka. Sai ce ma bala a qawamin, me kuma ya samu mutane ne la ya ta'allamuna min jiranihim, ba sa za sa zuwa su koyi ilimi a gurin maƙotansu. Idan suka umarce su da kyakkyawa su bi, in sun hana su mummuna su yi. Sai su wannan Banu Hanifa da suka taho a guje, ya Rasulullahi, ko da mu kake sake maimaitawa? Bai ce da ku nake. Suka ce ya Rasulullahi, ai mana uzuri da Allah a ba mu dan lokaci da za mu koyar. Sai ce to shikenan. Yana yin wannan, baya fitowa ɓaro-ɓaro ya fuskanci mutum dangas kawai ce masa kaza, baya yi, saboda gyara ake so a yi, ba sai an fito da abun ba. In dai ya karɓa ɗauki hannu zai ɗauka, wa'yansu kuma za su fahimta su ma sai su ɗauka. Sai na 15 shine zane. Annabi sai na ba da ilimi ta hanyar zane, ya fito da abu ya fito da shi. Akwai lokacin da ya zo ya yi zane haka murabba'i, ya zana haka, ya zana, ya zana, ya zana. Da ya zana sai kuma ya yi dogo guda ɗaya, ya miƙe ɗoɗar haka, sai kuma ya fidda wani nan, sai ya fidda wa'yansu ƙanana haka suna ci. Sai ce wannan na tsakiyar mutum ne, wancan na wajen burinsa ne, wa'yannan ƙananan zane-zane su ne abubuwa na laruran yau da gobe, rashin lafiya, damuwa, talauci, abubuwa iri-iri. Nan kuma wajen ajalinsa, shi nan ƙoƙari yake ya fita ya je ya cimma burinsa. Wa'yannan kuma na yau da gobe suna an gizo shi nan, suna an gizo shi, yau ya zazzaɓi ya samu sauƙi, yau ya tafi ciwon ƙirji ya samu sauƙi, ya kwanta asibiti ya tashi. A yi wa'yannan suna ta matso da shi nan, shi kuma yana ta yunƙuri nan, ba zai fita ya samu wancan ɗin ba sai kacab ya haɗu da wannan. Yana gaya mana ɗan adam haka yake.
To da haka burinsa ba zai cika ba in dai a duniya ne, ya tsaya ya bi Allah shi kenan. To da zane annabi sai ya zana abun guda huɗu haka murabba'i, ya zana mai tsakiya ce wannan ajali, nan kuma ai nan buri ne, nan kuma ajali, nan kuma a'rad ne da suke samun ɗan adam. To haka kuma ya zo ya zane dogo guda ɗaya da ya shi ɗoɗar, sai kuma ya wa'yansu haka haka gefensa suna bi haka, sai ce wa'yannan su ne subulu wadda Ubangiji ta la tattabi subula wata farraqa bikum an sabili. Ya ce wa'yannan duka tafarkun din na shaidan ne. Kun ga wannan ɗoɗar ɗin guda ɗaya ita ce hanya ta shine tafarkin Ubangiji da ya ce abi. To haka Annabi alaihi salam yake yi wajen koyar da sabbin ruwanullahi alaihim. To sai manhajin da nake ganin wataƙila a kansa zan tsaya shine at-taqwimu zati, yanda zaka saita kanka, saboda kowane mutum shine abin tambaya a gurin Ubangiji da kan kansa, a kan kansa, kuma shi aka ba umarni ya gyara kansa da kansa. Naka Annabi alaihi ya ɗora sahabbai ruwanullahi alaihim akan wannan, cewa Allah maɗaukin sarki ya masa isma, baya saɓan Allah. Sannan ya ce inna fatahana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Ba shi da shi, wala ce inda da akwai ma babu na yafi. Amma dan ya koya mana duk inda yake alayhi salam ya ke astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ana koya wa mutum ka zama ka lura da wannan. To matakin farko shine muhasaba, kai wa kanka hisabi, ka gane a inda kake, a inda kake ka sa ƙafafuwanka daidai ne ko ba daidai ba ne. Idan daidai ne ka gode wa Allah ka ci gaba, in ba daidai ba ne to ka gyara, shine muhasaba. To a nan Annabi alaihi salam sai ya ce mana alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-mauti wal ajizu man atba nafsahu hawaha. Mai hankali shine wanda ya wa kansa hisabi ya kuma fi ƙarfin zuciyarsa, ya yi aiki saboda bayan an fasa kukansa. Amma mai raguwar dabara shine baya duba komai, kawai sai buri yake, kawai da an shigo an zo lahira kawai sai shiga aljanna tare sai na Abubakar radiyallahu anhu, sai ya shiga aljanna tare sabon Annabi alaihi salam, sai ya shiga aljanna tare da duk mutanen kirki ba tare da ya tsina na koyi wani aiki mai nagari ba. Shi wannan shine mai raguwar dabara, atba'a nafsahu hawaha, duk abin da ransa yake so ya bi, ya shintaɓa abin da ya ga dama. To kuma a wannan ne wai zai zo in aka zo aka auna mizaninsa, wai sai kuma ya zama na kyakkyawan aikinsa, wai aikinsa wai mizanin ya masa nauyi, ba zai yi ba. Abin da yake jawo mizani ya nauyi shine kyakkyawan hali da kyakkyawan aiki. To shine zai zama man saqular mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Wanda bai nauyin ba ko uwarsa hawiya ce mai tsananin zurfi. Sannan Allah ce ma adraka ma hiya, wa ya sanar da kai wa ita ce hawiya, ba ce ce hawiya, sai ce narun hamiya, wuta ce mai tsananin zafi. To wanda kyakkyawan aikinsa ba su rinjaye ba, abin da zai zama kenan. To muhasaba shine mataki na farko. To mataki na biyu shine mujahadatun nafsi, sai ka fi ƙarfin zuciyarka. Shi yasa Annabi ya ce al-mujahidu shine man jahada nafsahu, wanda ya fi ƙarfin zuciya shine mayaƙi. Amma yaƙi da abokin gaba wannan ba shi da wahala, domin sabuwar reza ka ɗauka kake ta shafta wa mutane ba ka ɗauka suna jin zafi. Amma in kanka ne to fa sabuwar reza kanka za ka dinga shaftawa, kanka za ka dinga shaftawa. To ba kowa ne yake karɓar wannan ba, jihadatun nafsi. To Annabi alaihi wannan ya koya mana. Zan takaita akan wannan manhaji guda 16 a taƙaice. Na san suna da yawa, amma dai wannan nake son zan dakata a kai. Saboda haka wanda suke da annufusu sharifa ba sa gudun gyara. Duk wanda ka yana gudun gyara to yana da rashin lafiya a zuciyarsa. Amma mutumin kirki kullum so yake a nuna masa ina yi kuskure, ina yi lam'a, ina ne bai cika ba. To sai ya ƙoƙari ya gyara kafin ya ga goshin mala'ikan ɗaukar rai, sai ya gamu da Allah lafiya. Amma aka yi masa gum aka ƙyale shi sai ya mutu, to ba a gyara a lahira, dama ta riga ta ƙare. Yasa sai na Umar radiyallahu anhu yake cewa rahimallahu mra'an Ahada ilayya uyubi. Na roƙon Allah ya ji kan mutumin da ya min kyautar aibubbuka na. Duk wanda ya zo ce wani guri kaza baka kyauta ba ko guri kaza ba daidai ba ne, to su a gurin mutanen kirki kyauta yi musu, domin ya musu ƙasaitaccen aikin da za su gyara kansu kafin su mutu. In aka mutu da shi an mutu da matsala, za a ji a tadda kumurtai iri-iri a lahira da macizai iri-iri da kunamu iri daban-daban, amma da an gyara shi kenan. Saboda haka mutumin kirki shine yake fin ƙarfin zuciyarsa, in yi abin da ba daidai ba aka nuna masa sai ya karɓa ya godiya kuma ya ci gaba da gyarawa kafin ya gamu da Allah bisa kuskure. Saboda haka wannan a dunƙule shine abin da zan iya an gabatarwa dangane da manhajin Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen koyar da sahabbai ridwanullahi alaihim. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cikin allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.